Assalamu alaikum ‘yan uwa, ina ma kowa fatan alkhairi. Idan yau shine zuwanka na farko, kar ka manta ka danna mana subscribe, domin shine zai baka damar duk lokacin da muka sako sabon shirinmu zai zo gare ka. Kamar har kullum dai muna ɗauke da sirrika na tsirrai da dai sauransu. Dukkan abin da kuka ga mun bada muna lura duba da yanayin da ake ciki ne, sai mu ƙoƙari mu binciko muku abin da lokacin yake buƙata. To, yau muna ɗauke da wani ingantaccen maganin ƙarfe. Wannan maganin ƙarfe ingantacce ne, wanda har in ka riga ka haɗa shi, ƙarfe ba dai ƙarfe ba, har in ya riga ya kama ka, in kana sa ma ƙarfe a ƙugu, to tsintsinkewa za ka ga yana yi. Balantana a ce wani wai ya nufo ka da ƙarfe. Ha, gaskiya sai in bai kama ka ba, saboda wannan mujarrabun ne. Duk abin da aka ce mujarrabun, to an jarraba shi an gani kuma an tabbatar da ingancinsa. To, sai ku biyo mu, sai ku ji yanda ake amfani da wannan maganin ƙarfe. To, a farko za ka samu tushen hankufa guda bakwai, sai ka samu shege katsinka, ka samu miyar tsanya da gogamasu, sai ka haɗa su, ka shanya su su bushe. In ka sanya su suka bushe, sai ka daka su, sai ka maida su gari, sai ka riƙa sha da nono. To, insha Allahu har in ya kama jikinka, in dai ranka ya ɓaci, wani ƙarfe bai isa ya abun nan ɗinka ba, ko ba haka ne ranka ya ɓaci. Ƙarfe dai wannan idan haka yana tsintsinkewa a cikin yarda Allah. Kuma wannan ba wai ana faɗa, a'a, wannan mujarrabun ne. Wannan a cikin yarda Allah za ku sha mamaki. Kar ka bari a baka labari. Kar ka bari a baka labari. Har in Allah ya sanya ka ji wannan, kai ƙoƙari ka ga ka haɗa su, ka mallaki wannan, ka aje su ko sabida gaba, saboda na san zai maka amfani. Kamar yanayin da ake ciki ɗin nan, yanayin nan na tashe-tashen hankali, kaga yana da kyau a ce kowa ya shirya kanshi. Allah dai shi ne mai kariya, to amma Allah ya ce tashi in taimake ka. To haka abubuwan suke. Kar ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.